Musamman ku mata, duk matsalar ku a duniya bai wuce waɗannan abubuwan guda biyu. Duk matar da Allah ya sa mijin tana da kuɗi, imanin wata sabon abin da take gani zai riga ta mutuwa. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba ne? Sa'annan haihuwa da ake ta yi fa, duk rigimar nan da ake yi, wai wannan tana haihuwan maza, wannan tana haihuwan mata. Na ba ku labarin yar uwa ta aiko, na tafi maka ne, da zan tafi sai na batta da ciki. To ƴaƴanta duk mata ne. To da na dawo ina so in dan ba yara tsaraba, sai in tambaye ta me muka samu ne, kawai ta gantsare abin da na saba haihuwa. Nace to ai ba ni ke bayarwa ba. Wai abin da ta saba haihuwa, jama'a ni ke ba da haihuwa. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha. Yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Hannun Allah mulkin samai bakwai da ƙasai bakwai suke. Allah ke halittar abin da yake so. Allah na ba da yaya mata ga wanda ya so.